Ilimi ya yi wa ƙasar Japan yawa jama'a, har ya kai kawo suna kirkiran abubuwan da ba a roƙe su kirkira ba. Saboda su suna duba ne kawai a jikin jama'a kawai su ko menene jama'a suke fama da shi, sai su kirkiri maganin matsalan tun kafin ma ya zama matsala. To bari mu yi duba ga wasu daga cikin wayannan kirkire-kirkiren. Na farko dai, Japan sun kirkiri wani umbrella, wato wani lema mai guda biyu, wanda haka yana nufin idan ke da saurayin ki ne, a kai da budurwanka ne, ana ruwa haka, za ku iya fita sai ku yi amfani da wannan leman. Wanda idan ka lura za ga wannan leman a haɗe yake, wanda haka zai saka mutane biyu su iya amfani da shi ba tare da dukkan su sun jike ba. A maimakon ka sayi wani lema babba guda ɗaya, wanda duk da haka za ka iya samu kana jikewa ko kuma ita tana jikewa, to kawai za ku iya sayi wannan leman kawai sai ku yi enjoying na date ko da a cikin ruwa ne. Na san dai mutanen da ba sa soyayya ba za su ji daɗin wannan fasahar ba. Sai kuma abu na biyu, wato wani leda da suka kirkiro wanda zaka saka a harcenka, musamman ma idan zaka sha magani. Mun san cewa mutane da yawa ba za su shan magani ne saboda magani yana ɗaci ko kuma yana da bauri da dai sauransu. Amma ba idan ka saka wannan leda ɗin, sai ka saka shi kawai a harcenka kamar yadda dai kake saka safa a kafanka, sai ya kasance ko ka sha maganin ma ba za ka ji ɗanɗanon wannan maganin ba. Ma'ana dai za ka iya shan magani ba tare da ka ji ɗanɗanon shi ba, ya wuce a makwaranka kawai nan take. Sai kuma wayannan takalmin da suka kirkiro ɗin, wanda ana iya mai da shi ƴar takwas ko kuma abin da kuke kira da tsinkili duniya da tsinke ne ko menene, ana iya mai da shi irin wannan takalmi high heel ɗin. Sannan kuma idan kin gaji ko kuma kafafuwan sun gaji ko kuma kin je inda akwai taɓo ko wurin da akwai sulɓi ko za ka hau cek da sauransu, sai ki mai da shi ya kasance kamar flat shoe haka. Ma'ana da shi two in one ne, kuma na san mata za su so wannan. Ko kuma lokacin da kika je dinner, lokacin da kike je kan stage, ya kamata a ce an ganki da high heel ne. Amma lokacin da DJ kuma ya saka ruwan ozeba ozeba, sannan kuma kina so ke ma ki taka wannan rawan, to dole fa ba ki saka wannan high heel din a wannan lokacin, wanda haka zai saka ki lankwasa wannan high heel din ki ci gaba da ozeba ozeba ki kawai. Sannan kuma ko kusan cewa wani ɓangare na Japan kallon diya, ma'ana kallon irin wannan akuyan dajin ne ko menene sunan shi da Hausa ban sani ba, kallon shi a wurare akan titi, a kusa da shaguna, ko ina ma normal ne, kamar da yadda kuke kallon akuyoyi a kasuwanku da kuma unguwanninku. To su kallon irin wannan dabbobin gaba ɗaya normal ne, wanda hakan ne ya saka wayannan dabbobin su ma suka koyi yadda za su yi rayuwa da mutane, sannan kuma ba sa ma tsoron mutane. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, za su iya ma irin gaishe da mutane kamar yadda mutanen Japan suke yi. Ko kun san cewa a ƙasar Japan akwai wani abu na kira shi da suna lazy lipstick, ma'ana dai irin man baki na masu kasala? Ma'ana dai irin mutanen nan masu kasala ko kuma mutanen nan masu yin latti wajen yin kwalliya da dai sauransu, wajen ɓata lokaci. To an kirkiro muku wani man baki da kawai za ka kama da bakin ka haka, sai dai ga kawai ko ina ya riga ya shafi nan take kawai, wanda hakan zai saka ba za ki yi latti ba saboda kina kwalliya ba. Sannan kuma za ki iya shafawa ma lokacin da kike a daidaita sahu ko kuma lokacin da kike hanyar zuwa wurin aikin ki ba tare da ɓata lokaci ba. Ma za ku faɗa min, idan wannan abin ya shigo Najeriya, shin za ku siya kuwa? Sannan kuma ko san cewa a ƙasar Japan ma'aikatan jirgi na nuna girmamawansu, musamman ma idan jirgi yana so ya tashi? Idan jirgi yana so ya tashi, za ku ga su suna irin lankwasa kai haka ko kuma suna waving na nasu haka, duk dai saboda su girmama wannan jirgin, wanda haka yana sake nuna maka irin yadda mutanen Japan suke da mutunta mutane da dai sauransu. Kai daga wani ƙasa kake? Ka rubuta mana a comment section. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.